Riƙe numfashinku, domin al'amuran da ke faruwa a duniyarmu ta yau sun wuce batun rikicin siyasa kawai. Tun da Koriya ta Arewa da shugaban Kim Jong-un ya fito da wani sabon salon fito na fito da wani katafaren jirgin ruwa mai cin ton 5,000 wanda aka makare shi da makamai masu linzami na nukiliya har zuwa sararin samaniyar Iran zuwa Pakistan, inda shugaban Iran ke ziyarar ƙasaita a cikin rakiyar jiragen yaƙi, da kuma wata tattaunawar sirri da ke gudana a Switzerland tsakanin Amurka da Iran, wanda ta sanya hanjin Firaministan Isra'ila Benjamin kaɗawa tare da fargabar cewa ko Donald Trump zai yanke musu fika-fikai a fagen daga a Lebanon ko ko kawai daɗin baki yake wa Tehran. Masu sauraro, wannan ba wai kawai labari ba ne, wani gagarumin sauyin fasali ne da ke shirin girgiza siyasa da tsaron duniya baki ɗaya. Kuma ku gyara zama, domin labarin yau ba irin na yau da kullum ba ne. Amma bari mu fara da ƙasar Koriya ta Arewa, wanda ta kaddamar da wani gawurtaccen jirgin yaƙi da ake kyautata zaton cewa shine mafi ƙarfi mai ɗauke da makaman nukiliya da ƙasar ta taɓa ƙerawa a tarihinta. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar a faɗin nahiyar Asiya. Koriya ta Arewa ta ci gaba da nuna ƙarfin sojinta, inda gwamnatin Pyongyang ta kaddamar da wani katafaren jirgi mai nauyin ton 5,000 wanda ake cewa an makare shi da nau'ikan makamai daban-daban, ciki har da makaman kakkaɓo jiragen sama da na lalata wasu jiragen ruwan makiya. A cewar kamfanin dillancin labaran gwamnatin ƙasar na KCNA, wannan jirgi mai suna Choi Hon yana ɗauke da makamai masu linzami masu sarrafa kansu da na ƙarƙashin teku waɗanda ke ɗaukar makaman nukiliya. Shugaban Koriya ta Arewa, wato Kim Jong-un, ya bayyana cewa wannan jirgin ruwan yaƙi wata alama ce da ke nuna yadda ƙarfin dakarun sojin ruwa da makaman nukiliyar ƙasar ke haɓaka. Yayin bikin ƙaddamarwar da aka gudanar a birnin Nampo, shugaba Kim Jong-un ya ce jiragen ruwan yaƙi irin su Choi Hon na nuna cewa shirin baiwa dakarun sojin ruwansa makaman nukiliya yana tafiya yadda aka tsara. Wanda masu sauraro, wannan jirgi an fara nuna shi ne a bara, inda a yanzu aka mika wa dakarun sojin ruwan ƙasar a hukumance, kuma za a ɗora masa alhakin tsaron gaɓar tekun yammacin ƙasar baki ɗaya. Kamfanin dillancin labarai na Associated Press ya rawaito cewa a 'yan watannin da suka gabata Koriya ta Arewa ta gudanar da jerin gwaje-gwaje kan jirgin na Choi Hon kafin ta fara amfani da shi, ciki har da harba wasu makamai masu linzami da ta ce suna iya ɗaukar makaman nukiliya. Kim Jong-un ya siffanta wannan jirgi a matsayin wani babban ci gaba na ƙara faɗaɗa zangon ayyukan sojinsa da kuma ƙarfinsu na kai harin rigakafi. Sai dai masu sauraro, wani furuci mai tayar da hankali kan makaman nukiliya da Koriya ta Arewa na ci gaba da janyo fargaba a faɗin duniya baki ɗaya, musamman ma ƙasashen Amurka da kuma Koriya ta Kudu. Kim Jong-un ya jaddada muhimmancin mallakar makaman nukiliya da ƙarfin soji yayin da yake wani jawabi a taron jam'iyya mai mulki ta ma'aikata, inda ya sake nanata aniyarsa ta gaggauta haɓaka ƙarfin tsaron ƙasarsa. Kamfanin dillancin labarai na KCNA ya fitar da wata sanarwa da ke ɗauke da jawabin Kim Jong-un wanda ke cewa a yau duniya na ganin yadda sabon tsarin nuna tsauraran ra'ayoyin kishin ƙasa ke yaɗuwa. Irin wannan tsarin na Amurka na gaba da kowa, wato American First, da tsarin Sahayoniya, wato Zionism, da sabuwar aƙidar Nazi a Ukraine, gami da tsarin mulkin soja a Japan. KCNA ta kara da cewa Kim Jong-un ya kuma nuna adawarsa da ƙawancen da ke tsakanin Amurka da Koriya ta Kudu da kuma yaƙin da ya gudana a Gabas Tsakiya. Sai dai masu sauraro, wannan ba shi ba ne karo na farko da Kim Jong-un ke nuna alfahari da ƙarfin soja a bainar jama'a. A watan Maris da ya gabata, shugaban ya jagoranci wani atisayen soji tare da 'yarsa Kim Ju-ae, wanda a lokacin Kim Jong-un ne ya sanya ido kan atisayen kai hari da ya ƙunshi dakarun da ke amfani da tankokin yaƙi da kuma dakarun ƙasa na ƙasar, inda a lokacin ya kira da a yi maza-maza a kammala shirin tunkarar yaƙi. Bidiyo da hotuna da kafafen yaɗa labaran gwamnatin ƙasar sun nuna 'yar Kim Jong-un tana leƙo kanta da ƙofar da direban wata tankar yaƙi ke amfani da ita yayin da ake tafiya. A daidai lokacin kuma mahaifinta da ke cike da annushuwa yana zaune a saman tankar tare da wasu sojoji guda uku. Wannan mataki na atisayen soji martani ne kai tsaye da wani gagarumin atisayen Amurka da aka gudanar tare da Koriya ta Kudu, wanda ya ƙunshi dubban sojojin ƙasashen guda biyu. Haka kuma wani rahoto daga gidan talabijin ɗin CNN ya tabbatar da cewa Kim Jong-un ya caccaki yaƙin da Amurka take yi a Iran.
inda ya zarge ta da aikata ta'addancin da gwamnatin da ke ɗaukar nauyinsa da kuma tsoma baki da ƙarfin tsiya. Kuma yanzu, masu sauraro, Koriya ta Arewa ta ƙaddamar da wata sabuwar masana'antar ƙera sinadaran da ake amfani da su wajen harba bama-baman nukiliya. Sannan Kim Jong-un ya fito fili ya nuna aniyarsa ta ƙara faɗaɗa rundunarsa ta ƙera makaman nukiliya cikin yanayin gaggawa. Sabbin hotunan da aka fitar waɗanda ke nuna wasu manyan injina na zamani na tace sinadarin uranium sun ƙara haifar da fargaba dangane da irin saurin da shirin makaman nukiliyar gwamnatin Pyongyang ke yi. Sannan a wani ci gaba da ake ganin zai ƙara rura wutar fargabar tsaro a faɗin nahiyar Asiya da ma sauran sassan duniya, Koriya ta Arewa ta sake bayyana wani muhimmin ɓangare na gine-ginenta na nukiliya, yayin da shugaba Kim Jong-un kuma ya sha alwashin ƙara haɓaka ƙarfin nukiliyar ƙasar. Wanda masu sauraro, wannan na nuni da cewa Pyongyang ba ta da wata aniyar rage ƙaimi a shirinta na ƙera makaman nukiliya, duk da takunkuman ƙasa da ƙasa da kuma matsin lambar diflomasiyya da ta shafe shekaru tana fuskanta. Sabuwar sanarwar ta ce, "Mun tsara tsari da kuma hanyoyin tabbatar da ganin mun aiwatar da tsare-tsarenmu na nan gaba domin gaggauta haɓaka rundunar nukiliyar ƙasarmu." Sannan shugaban ya bayyana gamsuwarsa inda ya ce ƙarfin sarrafa sinadaran nukiliya da ake amfani da su wajen ƙera makamai ya wuce ninki biyu na adadin da suke da shi a baya. Hotunan da aka fitar sun nuna yadda Kim Jong-un ke tafiya ta cikin wasu matsatsun hanyoyi da aka jera tarin fararen bututu, wani tsari da ya kama da na tace sinadarin uranium. Wanda a nan, masu sauraro, za mu fahimci cewa buƙatar gaggawa ta ƙara ƙarfin nukiliyar ƙasar ta fuskar inganci da kuma yawa za ta zama wata tsoratarwa da kuma barazana ga abokan gaba waɗanda suka kwashe shekaru suna aron gama da Koriya ta Arewa domin shirin nukiliyarta. Yanzu kuma bari mu juya yankin Iran. A wani yanayi na ban mamaki da al'ajabi da ya faru a jiya lokacin da shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian ya shiga sararin samaniyar Pakistan, wasu jiragen yaƙi sun tashi suna masa rakiya zuwa birnin Islamabad, wanda hakan ke nuna kyakkyawar alaƙar da tsakanin ƙasashen biyu makwabta. Shugaban na Iran ya isa ƙasar Pakistan a jiya Talata domin wata ziyarar aiki, wacce ita ce ziyararsa ta farko zuwa wata ƙasa tun bayan da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar da hare-haren soji kan Iran a ranar 28 ga watan Fabrairu. Daga cikin waɗanda suka tarbe shi kuma a wani sansanin jiragen saman soji da ke kusa da Islamabad akwai shugaban ƙasar Pakistan Asif Ali Zardari da Prime Minister Shehbaz Sharif da mataimakin Prime Minister wanda kuma shine ministan harkokin waje, wato Ishaq Dar, tare da wasu manyan jami'an gwamnati na soji. Shugaban ƙasa Mas'ud Pezeshkian ya isa ƙasar ne a cikin wani jirgi na musamman mai suna Minab 168, wanda wannan jirgi an saka masa wannan sunan ne domin tunawa da mutuwar yara 168 da sojojin Amurka suka yi a farkon yaƙin Iran a birnin Minab. Wata babbar tawaga ce daga Iran suka raka shugaban ƙasan Pezeshkian, wanda ta ƙunshi ministoci, manyan jami'an gwamnati da wakilan diplomasiya, inda ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya riga shi isa zuwa Pakistan. Ana sa ran shugaban ƙasan Pezeshkian zai gudanar da tattaunawa mai zurfi da Prime Minister da kuma shugaban ƙasar Pakistan, inda za su lalubo hanyoyi zurfafa na haɗin gwiwa a fannin kasuwanci, tsaro, makamashi da kuma diplomasiyyar yankin domin samar da zaman lafiya a yankin Gabas Tsakiya. Amma idan muka bar maganar Pakistan muka juya muka duba abin da ke faruwa tsakanin abokan da a yanzu sun fara zama maƙiyan juna, wato shugaban Amurka Donald Trump da kuma Benjamin Netanyahu, rahotanni sun nuna cewa suna dab da fuskantar wani mummunan saɓani tsakaninsu. A yayin da aka kammala wata tattaunawa da manyan jami'an Amurka da Iran a ƙasar Switzerland a safiyar ranar Litinin, gwamnatin Isra'ila ta shiga fargaba matuƙa da gaske. A cewar kafar yaɗa labarai ta Axios, gwamnatin Isra'ila ta fara fargabar cewa wataƙila Washington ta halarta tasirin da Tehran ke da shi a Lebanon, wanda hakan zai tauye haƙƙin dakarun Isra'ila na gudanar da ayyukansu. Wanda masu sauraro, Iran ta yi nasarar shigo da batun Lebanon a cikin tattaunawa da Amurka domin mara wa ƙawarta ƙungiyar Hezbollah baya. Gwamnatin Trump ta amince cewa dole ne a yanzu ta dakatar da ayyukan Isra'ila a ƙasar Lebanon muddin tana son dangantakar diflomasiyya ta ci gaba da ƙasar Iran. Sai dai jami'an Isra'ila sun nuna matuƙar damuwarsu kan waɗannan sabbin yarjejeniyoyin da suke zagon ƙasa ga ƙoƙarin da Amurka da Isra'ila ke yi na karya lagon Hezbollah.
A lokaci guda kuma suna fuskantar turjiya daga Washington a duk lokacin da suka so kai hari kan ƙasar Lebanon. Sannan rahoton ya nuna cewa wasu majiyoyi daga Isra'ila sun shaida wa kafar watsa labarai ta Axios cewa sabuwar yarjejeniyar ta ruguza fahimtar juna da aka cimma a baya tsakanin Washington da tsohuwar gwamnatin Joe Biden a watan Nuwamba na shekarar 2024. A da, Isra'ila tana da haƙƙin mayar da martani kan dukkan wata barazana, amma a yanzu damarta ta takaita ne ga barazanar da ke tunkaro ta nan take. Haka kuma tsarin sanya ido a kan ƙasar Lebanon na yanzu ya tsige Isra'ila kai tsaye, ya kuma sanya Iran. Da yake wa manema labarai bayani daga Amurka kan nasarorin da aka cimma a wannan tattaunawar, wani babban jami'in Amurka ya ce, "Sannun ku dai gaba ɗaya, kuma barka da safiya kowa da kowa da ke cikin wannan gida na Amurka. Mun samu kyakkyawan ci gaba sosai, mun yi ainihin abin da muke son mu yi. Na farko, muna son mu bullo da wata hanya da za ta sa a bar mashigin ruwan Hormuz a buɗe, kuma albishirin da zan muku shine a yanzu haka a buɗe yake. Amma muna kuma son tabbatar da cewa lallai muka fi tsarin haɗin gwiwa ta yadda za mu iya kwashe nakiyoyi daga mashigin. Na biyu kuma muna son kafa wani tsari domin daƙile rikici da kuma tabbatar da tsagaita buɗe wuta a yankin, domin idan an samu harbe-harbe ko idan Hezbollah ta kai hari kan Isra'ila, za kuma mu riƙa tattaunawa da juna domin lalubo hanyar tsayar da harbe-harben." A martaninsa a ranar Litinin, Netanyahu a cikin wani sako na bidiyo ya bayyana cewa dakarun tsaron Isra'ila, wato IDF, za su ci gaba da zama a kudancin Lebanon. Ga abin da ya ce:
The directive given by myself and the Minister of Defense to the IDF is clear and it has not changed. Our fighters in southern Lebanon have full freedom of action to thwart any direct or emerging threat to them or to the residents of the north. The IDF has no restrictions in this matter. I stand behind them. The entire nation stands behind them. And I stand firm on the fact that we will remain in the security zone in southern Lebanon for as long as necessary to protect the residents of the north and all
Duk da wannan rikicin da ke tsakanin Trump da Netanyahu, jakadan Amurka a Isra'ila ya yi watsi da maganar cewa akwai wani saɓani tsakanin shugabannin guda biyu. Kuma tambayar da har yanzu kowa ke jiran amsar ta ita ce, shin Isra'ila za ta dakata da hare-harenta a Lebanon, ko ko za mu ga abin da muka saba gani a baya na karya alkawari? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.